Zamani mai yayi, kuma Hausawa na cewa kowane zamani da nashi lokaci. Wannan zamani ya zo da wata kalmar capacity. Capacity kalma ce da ta zama abin faɗa a zamantakewar mutane, musamman 'yan gayu na wannan zamani. Sai dai ka ji ana wane ya baza capacity ko ta baza capacity, ko ka ji an ce muke da capacity, musamman a wajen biki ko wani taro. Hakan ya sa wakilan MGR Broadcast Hauwa'u Ibrahim Hussein da Asma'u Abdullahi Kura suka ji ra'ayin wasu al'umma a nan jihar Kano. Ko me kalmar capacity take nufi?
Ni dai a nawa tunanin, abin da nake tunanin a yi ta cewa capacity, kana baza capacity, akwai bikin wani zan baza capacity a ciki. To kawai ni abin da nake ɗauka capacity kawai irin a ce in biki ya zo zaka ƙure, irin baya kai ɗin nan, zaka ƙure wanka a gurin baya kai. Kana jin kanka irin ba wani shege. Kawai irin zaka baza capacity a gurin. To ni a tunanina gaskiya ina tunanin ni dai wannan shine capacity.
Yawwa, ni dai a fahimta ta, in aka ce kalmar capacity, kamar matashi in ya taso ya zama gaye, dan wanka wanka, kullum za a gan shi a wanke a goge, aka ji mutanen unguwa suna kana baza capacity. To ita ka fassara capacity kawai kana cin zamanin ka, ka zama gaye kenan, ka zama sele, shine ake cewa kana baza capacity. Samari da yan mata za ka ga suna ta kana ta burge su.
Ai gaskiya kamar yadda kika faɗa, da yawa ba su san me capacity ba. Gashi dai capacity ya bazu a gari da yawa, amma rabin mutanen da suke baza capacity ba su san ma me capacity ba. Da ni ko kaina yanzu gashi nan ina ta baza capacity amma ban san me capacity.
Malam Abdulrahman Muhammad Na'ibawa malamin Turanci ne a makarantar AMT Massive College, ya faɗa mana ma'anar kalmar capacity da kuma inda ya kamata a ringa amfani da ita.
Kalmar capacity kalma ce ta harshen Turanci wadda ke da ma'anoni da yawa, kuma kowace ma'ana tana da gurbin da ake amfani da ita. Amma dai abu mafi shahara, ko kuma in ce ma'anoni mafi wanda aka fi sani, su ne waɗannan guda biyu da zan kawo yanzu haka. Ma'ana ta farko shine wato girman sarari na wani abu. Idan an ce capacityn ƙaramin ɗaki shine ya ci mutum biyu da za su iya rayuwa a ciki. Wato ana magana ne a nan akan girman sarari na wannan ɗakin, according to Longman Dictionary of Contemporary English. Idan kuma za mu ce me capacityn ordinary jirgi da yake ɗaukan maniyyata, let's say mu ce zai ci mutum 200. To kaga kowanne ana magana ne akan girman sararin da yake da shi. Gane? So wannan kenan game da ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu kuma someone's ability to do something, wato iko na yin wani abu. Misali, sai in ce capacityn ka ya kai ka siyi motar miliyan 100, ni kuma capacity na bai wuce na iya siyan baburin 500,000 ba misali. To kaga a wannan ma'anar capacity tana nufin ikon yin wani abu. Misali, do you have the capacity to go to pilgrimage in this year? Kana da iko na ka je aikin hajji a wannan shekarar? Ka gane ai. Saɓanin yadda mutane suke amfani da kalmar capacity, za mu iya cewa based on misusage ko kuma based on yanayin da ba ta haka ya kamata a yi amfani da shi ba. Za ka ji ana misali ya baza capacity. So kaga su a ma'anar da suke ɗauka a nan, wato ya burge, ya ƙure, ya fi kowa ko ya yi abin da ya yi bajinta, wanda kuma ma'anar tsakani da Allah ba haka take ba. So waɗannan ma'anonin, ma'anar farko sarari, girman sararin wani abu, ɗaki ko gida ko wani girman yanayin abin da zai iya ci na adadin mutane ko abubuwa. Ma'ana ta biyu kuma ikon mutum, ƙarfin ikon mutum na yayi wani abu. Sai mu iya cewa ma wannan ce take ɗan kama, take ɗan shigen kama da abin da masu cewa baza capacity yake, amma duk da haka ma'anar ba ta hau ba, tunda su nasu capacity suna nufin bajinta ne, kuma a duk faɗin harshen Turanci ba inda kalmar capacity take nufin bajinta ko wani abu mai kama da wannan.
Kwanan nan an samu cece-kuce akan wannan kalma ta capacity bayan da wani shahararren mawaƙi ya yi amfani da kalmar capacity wajen waƙe uwar gidansa, inda yake cewa:
Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, uwar gida na da quantity, ba mai taɓa miki identity, dole su gane reality. Uwar gida ce security, ta dauri kuke da charity, ƙyale duk liability, tunda kina
To ni ma daga gefe ina baza tawa capacity, amma fa a MGR Broadcast. Ku ci gaba da bibiyar mu a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Fatima Adam Aliyu Kawo, MGR Broadcast.